Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, za mu zo mu have another episode na faɗin gaskiya wanda yake da kuma fact check da kuma explained. Muna yin duka on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan website akwai nambobi mu da ake doka a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In an ba da dama a kira ne, za ka kira. Again, website mu shine qiblafm.com. Nan ba wani kame-kame fa, ana faɗi magana ne straight on Qibla FM. Mun yi wani, ya suke kira cikin Larabci, ihwar ni da wani bawan Allah ta gefe batun maluma. Ya ce mini wai Ghana akwai manyan-manyan manyan-manyan maluma. Sai na jin shi ya ce kuma kana neman manyan-manyan waliyan Allah kuma wai Ghana da ka same su. Sai na ce ko wai eh. Sai ni ma na ce mishi kamar ni dai estimate na cikin bincike na, manyan-manyan manyan waliyai da bayin Allah maluman nan, in zan kiraye su Ghana nan ba su kai uku ba. In na yi kyautata ma uku zan aje su, amma ukun nan ma kara ne. Ce subhanallah, ya ce wani fa, wani fa, wani fa, ya ta kira min sunayen mutane daban-daban daban-daban. Ce na fasa da dariya, na ce kamar wani tunane abin da kake so ya base kan wato wani abu da yake realistic. Shi wannan mutumin nan gaskiya inda tunanin shi yake da fahimtar shi yake da ya kamata mu wanke miki fahimta ya gane, mu wanke miki fahimta, mu have a discussion yanzu nan. An faɗi gaskiya fa, wanke ba uku uku na ce uku ma kamar biyu ne. Oh my goodness. Duk inda kuke sauraron mu, ina hope kuna have a good day. In kana cikin ƙasar mu America ne, muna ce maka welcome. Kana cikin Africa ko kana cikin Europe, Canada ko Asia, muna ce maka welcome to Qibla FM. Farko maluma, malami a turanci scholar, wane ne su, wane ne wannan mutanen nan? In kana cikin advanced world kamar cikin ƙasar America ko Canada ko Europe ko Asia ko wani wuri daidai, excuse me, wasu ɓangaren Europe, wato Asia ko Europe ko cikin United States of America ko Canada ko Australia, na wasu wurare ne da yake an waye, an ci gaba kuma an fahimci wasu ababai. In ka ce malami a turanci kana neman scholar wanda yake, in ka ce scholar nan, manan shi gwani wani field, gwani wanda yake master ne cikin wani field, master shi. In ka je ka define, kana cikin definition wannan abin, ka samu gwani wanda yake ya ci gaba da baya fieldin nan, gwani ne sosai. Na farko ka bukace shi yana da wannan abin nan. Na biyu, ana neman alaman wannan scholarly conduct, wato alaman da yake da kaga yana magana da yanda yake yin abin, ka san ya koya abin nan on paper kuma an ba shi kuma practical training. Kana hahada wannan duka ka fahimci wane ne malami. Shi ne gaskiya magana, kana hahadawa. Shi yasa mun da muka zauna gaban manya-manyan professors cikin ƙasar mu America da wasu wurare, in yana zaune yana bayani, ka san kamar wannan ga professor ne ko scholar ne, domin fieldin da yake karatar da kan nan, kai da kan ka san kamar sana'an shi ne kuma ya practice abin domin ya teaching ka. Muka doki wannan abin nan muka tafi da shi Ghana ko wani wurin Nigeria ko wani wuri cikin Africa, ba mu judge malumma based on irin wanga qualities da, a'a, ba haka ake yi su da yawa ba. So da yawa muna judge manyan malumma based on maganan da suke yi na ban tsoro. Bi mana in mai shi ya buɗe bakin shi in zai yi karatu ya faɗi magana na ban tsoro, maganan da yake baka taba ji ba, ka ce subhanallah, to shikenan. Ire-iren manyan-manyan maganan nan shi yasa Ghana ce kana cikin manyan maluma da wai ka san batini batini, ka san batini, babban magana, manyan maganganu za a faɗi, wani maganan da yake odd, Wani maganin da yake kai da mai shi ya faɗi ba ka taba ji ba. Yasa yadda za ka firgita ka ce, "Ei, wani irin magana ke ga?" To wasu wurinsu in suka jere wa irin wannan magana bakin ka, kai kuma ka zama babban malami kenan, babban malami. Haka da wasu ke aunawa. Ko a'a, ma wani ne yake ya koya Larabci, shi kuma dai zai zauna ya karanta wasu ababai, ya sa wasu maganganu zafi-zafi cikin wanda zai girgiza ka. Wurin nan kuma ya je zai yi magana, ce na ji wani babban malami ya ce kaza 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 kaza. Na ka kawo fahimta me ya bar ka sai babban malami ne. Na shi wai ya ji wani manyan-manyan maganganu bakin malamin na wanda yake bai taba ji ba, yana da firgitarwa. Shi kuma nan wai ya zo babban malami kenan, wai babban malami kenan, domin ya ji wani abu odd, wani abu strange, shi kuma babban malami kenan. Fahimtar wasu kuma kenan. Wasu mutanen kuma inda ya san ka unguwa kana sa farin jallabiya da hula, kana riƙa tasba, wannan tasba, ka zo ka zauna ka yi wani magana na 2 seconds kawai, ka yi kamar ka kulle idanunka, kana wani tafakkuri, kana kaza, ka kuma babban malami ne. An saka, wasu kuma sun saka babban malami ne. Kai dai wani dattijo ne dai, wani tsoho ne da ka zo ka zauna ka yi kamar ka kulle idonka, ka wani magana ɗaya biyu, shi ka yi kamar ka shiga cikin wani zurfin tunani, kai kuma ana sa ka cikin babban malami. Wasu kuma su wane ne manyan maluma wurinsu? Shi ne wani malami ne, wani tsoho dattijo da ke da aihuwa, ina da 'ya'ya. To abin ban mamaki, daga Africa, duk wanda dan tijo nan zai haifa duka, shi wannan malamin nan duka, kowanne cikin ayan shi duka automatically ya zama babban malami. Wasu kuma fahimtar su kenan. Shi sa in malamin shi ya haifi da dan nan, hey, wurin shi babban malami ne. Ya ke kaman yanda zai behave ma around him, wato babban malami ne. Kuma abin shi kuma yana fitowa na jini kenan. Africa na yi wannan abin nan. Cikin ƙasar mu American ga, daga Canada, daga Europe, ba yi irin wannan abin nan ba. Wani wato irin wannan abin yake pass, wato be from generation ya haifi ɗano, shi kuma ya zama babban malamin nan. No, amma daga Africa ana yi, ana yi. Shi sa wani ne zai haifi yaro, yaro nan an haife shi jiya jiya, ya shasha wani milk, ya wani kumatu kumatu, da ya kai wurin 14, 14, shikenan an fara kiran shi malam malam. Shikenan fara nuna mishi wani ladabi domin dan malam ne. To nan ganga kuma wasu sai su ce shi kuma yana cikin manyan maluman nan. Kaga wanga lissafin ga duka ba haka ake gane wane ne babban malami ba fa. Amma daga Africa haka ake duban wannan abubuwan nan, ire-ire wanga anya ake bi, ake bi. Shi yasa wani na nan da zo gaba wani yaro kankani wanda yake wai dan wani babban malami ne a wurin shi. Shi wannan yaron nan zai bashi wani bayanin da yake to bai neman bayani wurin kowa, kuma wurin shi na babban malamin na yayi bayani, babban malamin yayi bayani, shi kuma definition babban malami shi kenan, ya samu yansan shi. To irin wanga hanyoyin ga duka ba haka ake gane wane ne babban malami ba. Amma in ka faɗi gaskiya, daga Ghana, daga Nigeria, daga Africa, West Africa, musamman Niger, su ina ne, haka ake aunawa wane ne babban malami, wane ne kuma kankani cikin maluma. Wasu manyan malumman kuma yanda ake aunawa ne, an aka zo wurin taro, in aka invite mutane da dama, ko kai zuku falalla zina ne, in dai aka baka irin kujera na gaba-gaban nan ka zauna wurin nan, kai kuma duk wanda ya zo wannan taron duka yana maka zato kamar kai kuma babban malami ne, domin an baka kujeran gaba. Wannan kuma ana doka a auna wane ne babban malami. Amma based on wanga fahimtan ga duka, mun ce kamar wanda kake kallon su ga malumman nan, manyan-manyan malumman nan, yaran makaranta ne, yaran makaranta ne, ba manyan malumma ba ne. Shi yasa nan mutum ka buɗe idanunka da kyau, in za ka ce babban malami ko manyan malumma, ka iya lissafi, Ka use wani abun da yake ƙwaƙwalwa na doka, ka use wani abun da yake factual, gashi nan right there, proven. Kaka je ka yi wannan lissafin, wato backward lissafin da ake yin ga. Ba haka ake yi duniyan da aka waye ba. To shi ne nake gaya ma wani danwa da muke magana da ya ce min wai akwai manyan maluma da yawa daga Ghana. Na ce hey fa, da zai kara min kuma ya ce kuma akwai manyan-manyan waliyai Ghana kuma wai da yawa. Na ce mishi kai danwa, su wa ga maka haka ne? She gama da rantsuwa wai ya gidan sa girman Allah, waliyai da yawa na Ghana manyan-manyan su. Na ce mishi hey danwa, saman kuri, kira mini waliyan nan. She kira mini wani, she kira mini wani, she kira mini wani. 99% mutanen da ya kira su ya ce mini waliyan nan tsofaffin mutane zalla ne. Sai sa wurin shi kai sufa kana da fari-farin gemu, kana sa rawani ko wani jallabiya fari-fari, ka zama waliyi. Domin 99% wanda ya kira mini ya ce mini waliyan nan kenan, dukkan su tsofaffin mutane ne. Yasa nan ya fahimtar da mu ko kamar daga Africa, Niger, Nigeria, Ghana, Mali, Togo, in muka zo lissafi ko wani fata su wane ne, muka zo batun waliye-waliyen, akan dibiya ma dattijai ciki, tsofin mutane nan, a ce wasu ne waliyan nan. Domin wanda ya bani sunayen su duka, wanda suke da rai da wanda suka rasu, tsofaffi zalla. Na ce musu kama a'a, sai ba wani samari ko ɗaya cikin ma. Sai ce min wai aiki ne yayi, aiki ne, in kai aikin nan ka kai wuri na wata rana. Sai na ce to wa ya gaya maka wangen ga sun yi aikin da ya ba su wannan title na? In dai kai fahimtan ka aiki ke sa mutum ya zama waliyi, to aikin nan wa za ka yi ma? Wai Allah. To ka yi ma Allah, Ubangiji ya gaya maka wani wali ne, wance wali ne? Wai a'a, ba faɗi ba amma kana ganewa. Wai ba faɗi ba amma kana ganewa. Ina ga kamar mutumin ga akwai wani wasanni da nusu. Ya kamata Fuad Umar da wanke mishi kwakwalwan shi. Sai na gaya mishi ya ji ya sani babu wani aya ko hadisi wanda ya sauko ya nuna maka kamar wani tsoho ko tsohuwa cikin Ghana nan waliyi ne na Allah wanda yake guaranteed 100%, 110%, babu wannan abin nan. Yasa wanda ka kira mini sunayen sun ga duka ba wani evidence kan waliyai ne. Wuri nan ka ce makaranta, almajiran makaranta ne, fine. Amma ka ce waliyai, sai ka ba ni irin fassaranka da bayanin kan ga, ban karɓi ba. Sai ce mini to, ni kuma in gaya mishi su wane ne manyan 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 waliyai na Ghana. Tun da ni wanda ya bani na ce mishi kaman wai na ce ba su ba ne. Na ce ban ce ba su ba ne, baka da hujja. Wai na da hujja. Ta mun je mun je mun buga muka tattaba. Amma ni da zan faɗi mishi gaskiya, sai na ce mishi kaman waliyan Ghana nan ba mu da yawa. Domin cikin iko Allah in ka cire ni, ni ɗaya kenan. To biyu, sauran biyu na kuma sai ka aiki fawo. Ni ɗaya ne ina cikin su manyan manyan waliyan nan. To in ka cire ni, sauran biyun nan ya kamata ka aiki sosai ka samo su. Bai da easy, aiki ne mai wuya. Amma da ni dai alhamdulillah na shiga ciki. Wai Brother Fuad, kai ka ce ka shiga ciki? Na ce da kyau, kuma ina kuma gaba gaba cikinsu. Sai ce ai wato wancan sun yi aiki, an haife su ya jima, sun yi hidima, sun yi kaza, sun yi kaza. Na ce wani wani, wai eh. Ka bani aya da ya gwada min kamar waliyi ne ko waliyai ne? Wai bai da aya. Ka bani hadisai? Wai bai da shi. Sai na ce mishi to yanzu abin da na fahimce ne, kai kana musu fatan alkhairi kamar waliyai ne ko? Sai ce to, sai na ce to ni da zan zaɓe waliyan nan, kai na fara zaba kamar ni ne babban waliyi tsakaninsu, domin ni na fi cancanta wannan fatan alkhairin nan, sannan jin cire wani dattijo in ce shi zai ma wannan fatan alkhairin da. Shi yasa based on wannan fahimta, in dai fatan alkhairi za yi, to ni ne babba cikin waliyan na tsakaninsu.
Sauran kuma sun biyo mu, suna bayan mu, kad su ma sun line up su bi bayan mu. Eh, sauran kuma sun line up su bi bayan mu. She shuru, she fasa da dariya. Ya fasa dariya. Na ce mishi kuma kaman wali na biyu da zan cire kuma shine mahaifiyana, ita kuma waliya ne. She ya fasa da dariya, ya fasa da dariya. Na tafi, ina tafiya, ina tafiya. To, abin da ya sa shi ya fasa da dariya, in ka ce mahaifiyanka da mahaifinka, yana kamar kai. To yanzu tun da fatan alkhairi ne ake cewa ni wali ne, ba based on wani fact ba ne fa, ba ayan da ya faɗi haka nan, ba hadisin da ya faɗi haka nan. Ashe wanda muke kira waliye waliyen nan duka based on fatan alkhairi ne, based on fatan alkhairi ne kawai, ba wani na ce ka ce. Kuma in kai kuma gidanka an ce wani dattijo waliyi ne, shi yasa mu kuma mun ce fata alkhairi ake yi, kar kai fushi. Ba mu ƙwace wannan fata alkhairi ba, amma muna son ka sani ba aya ba hadisin da ya ce kaman tabbas waliyin Allah ne, babu wannan. Fatan alkhairi ne. Kamar ni wato ukun da na faɗi ganen nan, kai kuma ka kawo ukunka, ka kawo wani uku, ka gani, amma ba ka wuce ukun nan huɗu, ba ka wucewa. Mun taba wani program kan Cable FM, wani ya zo da rigima wai ya kira su 100 ya bani. Na ce to kira 100, da ya kira na ɗaya biyu she e make. Abin ban tausayi, she na tambaye shi gana duka bayan Allah nan kenan, wai su abin da ya tuna kenan. Na manta tambaye shi, shin mahaifiyanka ba ta ciki? Mahaifinka ba shi ciki? Na manta tambaye shi. Domin wannan lokacin nan shi ya kira wasu ne masu tsoron Allah manyan kenan, su kenan waliyai in ji shi. Ya manta kamar umman shi na wurin nan, ya manta baban shi na wurin nan. Shi ya kamata mu fahimta, in aka ce waliyi ba sufa ba ne fo jama'a, ba sufa ba ne. Fahimtar mu wane ne wali zamanin ga ya sha bamban da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Based on fahimtar mutanen zamanin mun ga, in ka je Ghana, Nigeria, Niger, based on yanda suke tunani, in ka zo da Sayyidina Ali zamanin ga, kamar yanda farko zuwa musulunci, shekarun Sayyidina Ali nawa ne? Akwai wasu maluma da suka ce wai 11, 12. Shi yasa based on wannan shek zamanin mun ga, in ya bayyana, in za su kira wali ya ba sa shi ciki, don ba ta cijo ba ne, ba su sa shi ciki. Domin ka ce wani, ka je ka tambaye wani average person daga Ghana wanda ya ce ya san waliyai da yawa, in ka ce kira maka su wane ne waliyan, 99.99% su duka tsofaffin mutane ne, tsofaffin mutane ne. Akwai wani bawan Allah, Malam Abba, kamar ya rubuta wani magana, ya ce wai akwai wani waliyi a Kano, shi ya je Dubai, wai ya samu gashin annabi, sai wankewa ake ana bawa mutane, wai scammers. Eh, da ya kira zai ba mu wannan tarihin nan da ya get, amma na fahimce abin da yake so faɗi. Wai wani ne ya yi wannan claimun nan, ya ce shi kuma wali ne, yana da gashin annabi. Shi san kana da ke da gashin annabi ka zama wali, balle ma gashin nan ma su na karya ne, karya ne, karya ne. Kaga wani daga wato Kano ya kama ka wani kwalba yana cikin ɗakin shi, wai ga gashin manzan Allah ciki. Ina hujjan shi? Waye ba shi? Kun gani, waye ba shi? In ka tafi wani wuri kaman Saudi Arabia ko ka tafi wani kaman Turkey, akwai wasu museums wurin nan da yake an ajiye kayayyakin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna wurin nan ana zuwa yi kallo. Amma cikin Saudiya ba wani gidan da zaka shiga da wani zai ce maka ga wani kwalba gidan shi ga gashi annabi ciki.
Cikin Turkey da aka doki wasu kuma haka ne, ba wani private home da za ka shiga wani ya kama ka ce gashi nan cikin daki ga gashi manzo Allah. Cikin Yemen babu. Inda manzo Allah ya bi duka ya taba zuwa kasuwanci ne ko ya zauna wurin duka babu. Amma ka zo Nigeria ka samu wani cikin ɗakin shi ka maka kwalba ya ce maka ga gashin manzo Allah cikin kwalban. In ka je Nigeria ka samu wani ya kama maka wani itace ya ce maka ga itacen tafiyar manzo Allah cikin ɗakin shi. In ka je Ghana ka ji wani magaganu kala kala. Na gaya muku West Africa aka ci aka fi yawa irin wannan magaganun nan. In ka yi kwakwalwanka ka gane kaman wato in aka ce malami, scholar, ko aka ce wali, shi na farkon ya kamata ka master wani field kuma ana gan shi kuma practical tare da kai. Na biyun nan kuma fatan alkhairi ne wanda ba aya ko ba hadisi wanda ya sa wani ciki babu. To tun da fatan alkhairi ne, kaga inda aka ba da lissafinka ba dole ba ne shi duka sun zama dattijai ba. In ka tambaye mutane sun faɗi maka gaskiya, in dai suna tsoron Allah sun faɗi maka gaskiya. Sun faɗi maka gaskiya. Ka ce musu kamar Fuad Umar Cable FM ya ce yana cikin manya-manyan waliyan nan. In dai adilai ne su ce maka haka magana yake gaskiya ne. Inda adilai ne fa. Amma kun sa ko wasu makiya kuma da yake su ba su so. Amma in dai ka faɗi gaskiya dai dole ne ka san kamar manya-manyan waliyan nan Fuad Umar na gaba gaba gaba. Wanda suke saurara ma yanzu gan za su rubuta gaskiya sun ce maganan nan gaskiya ne. Sun ce gaskiya ne yana ciki. Kai kuma mai sauraro kuma kana cikin wani lissafi fa, in dai kayan lissafin da kyau ka gan ka kuma ka shiga. Ka gan ka shiga. Zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam in dai za a duba kowane tsohuwa ce waliyi ne. Wani matsayi za ka sa Sayyidina Ali lokacin nan, domin ya kasance yaro ne farkon musulunci. In dai fahimtan ka zamanin ga tsofaffin mutane su kani su ne waliyan. In na ka sa Sayyidina Ali. Ka gani? Ka gurgun fahimta kenan. Domin Sayyidina Ali babban waliyi ne, su ne bayan annabawan nan su kenan. Sai kai ka zo ka samu wani tunani zamanin ga kaman tsohon mutum kawai ne waliyi cikin West Africa, cikin Nigeria, cikin Ghana, cikin Niger, cikin Benin, cikin Togo. In wani matashi mai haske ilimi ya yi bayani komin karatun da zai yi, wani na Nana kamar kai kai kyali. Bari wani dattijo ya zo ya Nana ta wannan karatun guda-guda, kaga ya kare shehu shehu ce maka babban malami ne, gwarzo malami ne. Da yanzu ya hada karatun nan da rawanin malamin da kuma yawan shekarun shi, shi ya sa mishi wannan tayirin na walintaka, shi lauya ce wali ne. Amma matashin da ya zo yi magana ya karanta wannan abin nan, ba wannan abin don fahimta ne fa, mindset ne, wani tunanin da yake yana da common daga wato West Africa. Yasa yanda ake react kenan. In baka da irin wannan in ka faɗi ana ga kamar kai wanga bari shi. Amma bari wani mai gemu fari tsoho ya sa wani rawani ya zo ya faɗi, kaga an ba shi praise a ce wali ne immediately. Amma abin da ya faɗi da abin da kaga faɗi ba bambanci, ba bambanci. Common wato a addu'an da ake yi, hafizahullah, in aka kira suna wani. Ga wani bawan Allah da na ce mishi yana Kaduna, Nigeria. Da muka yi magana na ce mishi kaza, na kira sunan shi, sai na ce hafizahullah. Ce Malam Fuad, don Allah, don Allah ban kai wurin ba. Wai shi bai kai wurin ba, yana ba haƙuri bai kai wurin ba. A'a, ba kai na ba. Mu bai kai wannan ɓangaren hafizahullah da ba. Shi na fasa da dariya na ce mishi ka kai ƙwarai kuwa, ka kai ma ka wuce.
Kuma na baka dalili. Addu'a ne da kake yi ma mutum kamar Allah ya protect mishi kake yi ma mutum. To sai aka doki wannan addu'a aka ba wasu kidayayyu mutane. Wani na nan ko umman shi ne zai kira sunanta bai sa hafizahullah, yana ya kira sunan man shi raw, amma ya kawo sunan wani malami so she kara mishi hafizahullah, ko wani malami, wani samarin gonsu wanda ya tashi sakarin jiyan gano ya tashi shi mace shi ma malami ne, she kara mishi hafizahullah. Amma in ka zo ka ce Mamman shi a ce ba ta kai ba, bai kai ba, sun ba wani kidayayyu. Waye ga maka kaman wani abu ne da yake unreserved ma certain people? Wani abu ne da yake na kowa ne, domin fatan alkhairi ne kuma addu'a ne. Hafizahullah, ka gani, shi yasa an doki wasu ki fatan alkhairi an ba selected few, an ba selected few. Wato bari mu kara wani mintuna kadan domin mu doko wato wani kira. Malam Abba wai ya kira, kiran shi wani suna kirawa bai shiga. To bari mu duba a gyara ya so mu doki. Ina son ji maganan shi nan sannan mu sallama. Ina son ji maganan da ya bayar, domin ya san what he's talking about, ya san what he's talking about. Ya kamata mu ji magana bakin shi, ya kamata mu ji abin da zai faɗi sannan mu sallama wannan shiri. Lokacin mu ya kai ko mu ce ya kusa. Shi sa wanda kuke sauraron mun Cable FM nan, muna faɗin gaskiya ne fa, muna faɗin gaskiya ne. A aje maka wato a aje maka magana yanda yake, ka fahimci gaskiyan ka doki. An ba ta fahimtar wasu har ya zo ya kai hafizahullah, wai baban shi bai kai wannan matsayi ba, shi ma bai kai wannan matsayi ba, umman shi ba ta kai ba, wani babban malamin ji shi ya kai wannan matsayin. Kada kanka duba, kuma addu'a ne o, addu'a ne kawai. Sai ka ce kai baka kai wannan matsayi ba. In da yawansu da ake faɗi hafizahullah nan ba su fahimci kalimar ma ba, ba su fahimce ba. Don gashi nan in ka faɗi mishi, shi mai yawan faɗi ma mutane shi ce shi bai kai ba, shi bai kai wannan matsayin ba. Wa ya gaya maka haka nan? Wa ya gaya maka haka nan? Addu'a ne. Sai ka ce kai ba ka kai matsayi ba, wannan matsayin da za maka wannan addu'a ba. Amma wani malami da ka san shi, shi ya kai. Wani waliyin da ka san shi, shi ya kai. Wani hafizin da ka san shi, shi ya kai. Balle ma hafizan nan da ake ji, an ka ce wai wani wai hafizi ne, hafizi ne, 99% su ba hafizai ba ne. Kariya ne, kariya ne, ba hafizai ba ne. Daga an doki sunan naka, mun ka zo da shi Kibla FM za mu testin shi yanzu ga ka gan kamar ba hafizi ba ne. Sai sa kamar shi ma hafizi na sunan da ana tabawo ana sassawa, shi sa Fuad Umar Hafiz, hey, Mana Abba Hafiz shi ne inda ana tattabawa ne da wani ma'ana daban, kowai taba kenan. Amma in dai kan ka taba practically ne, ka zo Cable FM kuma zuwa jaraba, an bar ka fahimce kaman ana tattabawa ne. Shi ne gaskiya maganar nan. Wasu suna gan kamar wannan sunaye da title na shi ke bar su zama suna feel wato strong, suna feel wato big. Na'am, kaman wancan line nan akwai wani matsala kan shi. A lokacinmu ya kusa sosai. Muna so Malam Abba ya kira kan wannan second line mun nan. Ya so wurin na ya shigo. Ya kira kan wannan second line wurin nan ya shigo, mu ba shi dama ya zo ya yi magana na zo yi magana wani quick magana musallama. Shi sa in dai yana saulara ne, akwai wani mun kara wani 2 3 minutes musallama, domin suna samun matsalan kira wancan number. To akwai wannan isa an dai kana da second number nan, Kai kira wurin nan ka zo ka yi magana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kiran ya shigo, wani kira ya shigo amma ya drop, ya drop. To yanzu ba mu san the reason ba. Mun try mu doki kuma one more time and let's see. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Brother Fuad, barka da dare.
Barka ka dai.
Alaika salam rahmatullah, Brother Fuad.
Malam Abba.
Da fata an sha ruwa lafiya.
Muna godiya, muna gode ma Allah. Ina fata kai kuma kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, yanzu muke sha, Brother Fuad, yanzu da muke sha.
Me da Qatar na wai waliyan suna da yawa wurin da kuma manyan maluman na. Menene gaskiyar magana?
Malam Fuad, ba haka ba ne. Su kwakin baya na ga wani abu da yake yawo a media, abin ya ban mamaki.
Na'am. Me kenan?
Wato a cikin wannan lokacin da muke ciki, duk ai karatu, al'umma suna da karatu na addini ko suna da karatu na zamani.
Kace wani abu ya faru a social media, so mama fara magana. Muna ji.
Na'am, na ce to, na'am, Brother Fuad, to abin da ke mamaki, wai na ga wani malami wai ya ji ya ce wai ya samo gashin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam guda ɗaya, kana ji na?
Daga ina? Daga na kai wannan?
Wai Dubai, wai Dubai ya je samo gashin Annabi.
Malami, amma malami ina yake? Wani ina yake?
A Kano yake mana, Sheikh Billahi Nasiru Kabara.
Eh, shi ce ya samu gashin manzo Allah.
Wallahi na gani abin a media ba, ina ji last 3 months or 4 months kenan haka. Mutane wasu zuwa ke suna wankewa ana sha. Abin ya jima yana ban mamaki, Brother Fuad. Abin ya ɗauke man kai.
Ana wanke gashi na sha daga Kano.
Al'umma da yawa wasu lalata ai duk sun ji kuma sun gani.
Subhanallah. Shi sa wai gashin ne ya je ya samu shi daga Dubai. Waye ba shi daga Dubai? Babban magana fa. Na'am, Malam Abba. Wai waye ba shi gashi nan daga Dubai?
Wallahi. Wallahi, brother.
Subhanallah. Kai, kai, Malam Abba, gyara sayuwanka fawo. Gyara sayuwanka, wannan babban magana ne. Wai wani malami daga Kano fa jama'a ya kawo wani gashi. Ya ce gashi manzo Allah ne, ya ja karbo shi daga Dubai. Ya ce wai ana zuwa gidan malami ana wanke gashin nan ana sha. Wai ana wanke wani a sha. Ta wannan abin dai gaskiya ni ya firgita da ni, ya ban mamaki. Malam Abba. Na'am.
Na'am, Brother Fuad.
Na ce abin da ka faɗin ga ya firgita da ni, ya ban mamaki. Ka ce yasa yanzu da muke maganan nan, gashin nan da aka ce na manzo Allah yana nan daga Kano?
Kina nan a Kano mana. Ai na ga ba fota huɗu fa a media. Aka nuno shi malamin, shi Malam Karibu yana ta bayani, ya ce ya samu gashin Annabi. Wallahi abin ya ban mamaki, Brother Fuad.
To kaga ni shakkan da nike da shi ne, Malam Abba, shi ne. Kaga wanga garuka ko Dubai da aka ce an ji an karbo wannan gashi. Wannan Dubai ba wani private home da za ka tafi ka ga wani ya ce yana da shi aje. Ka gane ko? Babu. Sai sa ya aka ya ka ba wani ya kawo Nigeria? I don't get it.
Wallahi Brother Fuad, wallahi za ka yi mamaki.
Ei, wannan maganan gadi ya yi zafi.
Anya.
Eh?
Abin ya ban mamaki fa a media.
Wai, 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 wai. To, yanzu kaga abin da ke cikin ne.
Da ce maki a
Na Malam Abba, na ce abin da ke cikin ne.
Na'am.
Kaga in aka tambaya hujja da zai gwada kamar wannan abin ga haka ne magana yake. Kaga ba hujja fa. Ba hujja.
Na'am, ina jin ka, Brother Fuad.
Aka ne ana neman hujjan da zai gwada kamar gashin manzo Allah Ba hujja.
ne. Samu hujja?
Ba hujja.
Ce gashi wannan gashin Annabi Muhammadu ne, babu.
An taba samu wani lokaci.
Amma a ce gogaggen malami.
Wani lokaci daga wani ɓangare kamar South Africa ne ko ina ne. An samu wani mutumin India, shi kuma ya riƙa wani gashi ya ce wai gashin manzo Allah ne.
Na'am.
Amma yanda aka samu gashin da aka tambaye shi, sai ya ce wai manzo Allah ya zo ziyara ne, shi aka mishi baba, aka mishi haske. Da aka mishi haske nan, Sai mai hasken ya dibi wani gashi ya sa aljihun shi. Ya sa da sahabbai suka kwashe gashin nan, shi mai hasken ya kwashe nashi, daga baya ya rarraba ma mutane.
Na'am.
Wai yanda gashin ya wasu kenan. Kaga wannan tatsuniya ne. Wannan maganar ga tatsuniya ne.
Tatsuniya ne.
Ka gani? To wai ce ta kuma manzo Allah kuma Tun da manzo Allah yake duniya bai taba zuwa Africa ba.
Tatsuniya ne wallahi bro.
Ina ya je bulla South Africa aka je aka bisa shi?
Haka yake.
Bai taba zuwa Africa ba.
Babu, wallahi babu, babu.
Amma
Tarihi bai taɓa nuna cewa manzon Allah je Afirka ba.
An ka ce bati, in ka ce bati ni dai wannan ba mu sani ba. Amma zahiri bai taba zuwa wurin ba. Ka fahimta? Ko dai ya tafi Kano, don ku Kanawa dai kusan kunya ku faɗi wani abu. Ya taba zuwa Kano ne? Ah, tambaya nake yi, manzo Allah ya taba zuwa Kano da kafan shi?
Bai taba zuwa ba.
To sai To gashi Kanawa yanzu ka kun samu gashi kun aje wurin kun ce gashi manzo Allah ne.
Ko tarihin Kano bai sani ba.
Kun samu cikin duhu. Bai taba zuwa wurin ba, kun samu gashi kuma kun aje. Yasa maganan gadi gaskiya.
Ai shi Malam Karibu kamar yadda ya faɗa, kana ji na, ya ce wai Dubai ya je, wai wani abokinsa ne na Balarabe ɗan ƙasar, wai shi ne ba shi gashin ya taho da shi. Na ce ikon Allah. Abin ya jima ya aure mun kai, brother Fuad. Na jima yana abin ya aure mun kai.
Gaskiya za mu yi bincike wannan gashin nan. Ni wannan gashin da ke Kano na shi mun bincike shi.
Allah, brother.
Eh, shi mun bincike shi, yayi bayani na gashin ya fito. Na gashin ya fito. Domin ka gan ka zo Madina. Ka zo Madina, wato Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani gida ƙwaya ɗaya da za ka shiga da za a ce maka akwai irin wannan abin cikin gidan nan. Babu wani gida. To ya ka yi ƙasar da manzon Allah ya zama, ya tashi, ya kuma rayuwan shi, ya bar duniya aka bisa shi, private homes, gidajen mutane, ba wani kwalban da aka je da aka ce wai ga gashin shi ciki. Amma sai ka zo Africa, sai aka aje kwalabe cikin ɗakin mutane, ɗakin kwanansu, kowa yana da gashi manzo Allah cikin ɗakin nan. Mutum ka yi tunani fa, kowa na da shi. I don't get it. Wanga shi wanda ya kawo wanga wancan karbo shi ne daga Dubai. Tafi Dubai yanzu ga da kafanka. Ka shiga wurin ka je kana yawo gidajen mutane ka ce wake da gashi manzo Allah, za su ce maka kai baka da lafiya ne. Amma ka ce za ka wani wato inda yake museum ne da yake an ajiye wannan abin nan. Wannan museum na so a duba kayan, a duba wato takardun shi, akwai irin wannan abin nan daga Istanbul, wato Turkey. Akwai shi. Da za ka ganga takalmin manzon Allah, ga rigar manzon Allah, ga wasu takardun da ya yi rubutu a kansu, ga wato stampin shi, kayan shi dai da yake gashi nan karara nashi za ka gani. Amma gidajen mutane, private homes, baka jin wani abu haka nan. Sai Africa, tumbin giwa Kano, wa akwai wani wuri nan. In ji bawan Allah na wana zuwa ne, wana zuwa ne a wanke gashi na ana sha. Ina ka gane aron ni dai gaskiya maganan gadi ban ina da shakka, ina da shakka maganan nan, ina da shakka maganan nan, ina da shakka maganan nan. Too bad wasu sun kikira, sun kikira wai network ya ba su matsala, ba samu an doki kiransu ba. Mun dawo a na ta mu zo mu ci gaba da wannan wato tattaunawar mu. Amma malamin da ya kira da zu, Malam Abba, wai an ce akwai gashi nan daga Kano ana wankewa sha. Shi kuma mun samu labari wai za shi ziyara, zai je Kano. In ya tafi za shi ya wanke shi kuma ya sha ne. Bai amsa wannan tambayan ba. Za shi shi mai wanke sha ne ko dai ya? Ya kamata ya kawo answer shi da next time muka zo za mu ci gaba da tattaunawar mu. Ya kamata ya kawo. Ko ana sha. Ana. What about yalla real quick? Sister Fatima, wai ni kuma na tafi na inda na tafi na je wankin sha. Ah, ni ba zai wani abu haka nan ba. Ba zai wani abu haka nan ba. Domin ina shakkan gashin na shi na manzon Allah ne. Domin Kano fa ka ce gashin yana Kano fa, tumbin giwa. Manzon Allah bai taba zuwa Kano ba. Bai taba zuwa wurin kasuwanci ba. Bai taba zuwa wurin ya zama ba. Ba taba cire mishi hasken gashi wuri ba. Ya aka yi kuma gashin sai zo bulle daga Kano? Wai an jan karbo shi daga Dubai.
Dubai kuma ka tafi wurin nan, mutanen Dubai cikin ɗakin kwanansu ba su da wannan gashin nan. Amma wai wani ya ce ya bayar. Inda ina shakka maganan ne, to be honest with you, ya kamata mu bincike wannan gashin ne. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da tattaunawar mu. Suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Gashin nan fa wai na Kano. Salam.